Ta'ala ya umarce shi da ya je wa aljanu wa'azi. Suka kama hanya da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin dare suka tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata mushi wani layi, ya ce nan kar ka tsallake nan, duk abin da ka ji kada ka kuskura ka tsallake nan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tsaya a nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida ni. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka tafiya har sai da ya je inda na daina ganin shi, na daina hango shi. Ya ce can tafiya ta yi tafiya, ya ce sai na ji ƙaran wasu abubuwa, sai na ji tsoron kar a ce Annabi ne aka kaiwa hari, bari in je in kai ɗauki. Ya ce sai in tuna kuma magana da Annabi ya ce ko me ka gani ko ka ji kada ka tsallake nan. Sahabbai daga ce abin da ya sa suka samu matsayi a wurin Allah, ƙarfin imanin su ne da Allah ta'ala da kuma ma'aikin Allah da kuma biyayya ga Allah da manzansa. Duk abin da aka ce Annabi ya ci, da daɗi ko ba daɗi, in na umarni ne za su bi, idan kuma na hani ne za su hannu. Sannan kuma su Allah da manzansa su ne suka fi so fiye da komi, za su iya fifita magana Allah akan kowa, ko da ku iyayensu ne. Barantana magana za su iya fifita magana Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, barantana ma magana Allah. Da wannan matsayin suka samu matsayi a wurin Allah tun suna duniya. Allah ta'ala ya ce ya yarda da su domin su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Yan wa masu daraja,